Sunana Honorable Faruk Adamu Aliyu, ɗan siyasa kuma manomi. A yanzu a garinmu na Birnin Kudu, ƙauyen Faru, ina da gona mai girman hekta 70. A wannan hekta 70 ɗin nan na noma tumatir na ɗaki wanda ake cewa greenhouse. Abinda ake nufi shine wato ɗakin da yake kula da yanayi. In lokacin zafi ne a sa sanyi, in lokacin sanyi ne a sa zafi. Alhamdulillahi, muna da shanu, muna shanu, wato muna yin madara, wanda wannan gado ne matsayina na Bafulatani. A yanzu muna da shanu kamar kusan guda 300 zuwa 400. To alhamdulillahi, sannan kuma muna da gidan kaji. Wannan gidan kajin shi ma na zamani ne. Mun tsara shi akan za a sa kaji 120,000 waɗanda za su dinga yin kwai. Domin a ɓangaren da muka fito a nan, yawancin kwannan za ka ga ko a kawo shi daga Jos, ko a kawo shi daga Abeokuta, ko a kawo daga Ibadan. Sannan kuma akwai fannin noman kifi da shi ma muke yi. Muna da katafaren kududdufaye guda biyu wanda ake sa kifin, sannan kuma muna da 'yan ƙanana da muka yi wanda a nan muke raya su. In mun raya su, sai mu je mu zuba a cikin wancan, a cikin manya-manyan kududdufayen. Banda wannan, muna noman akuya. Noman akuya nan da muke yi, mun samo iri daga ƙasar Afirka ta Kudu, irin wanda ake cewa Boer goat daga can, wato akuya mai kamar rago da kuma tana da ƙaho kuma fara ce, kuma in ka ganta za ka zata rago ne, amma akuya ce. Domin haɗa su da wanda ake cewa Sokoto Fulani su ma. Kuma su waɗannan, abin da muke ƙoƙarin yi shine muna son mu fara yin nono na akuya. Haka ɓangaren shanu, kamar yadda na faɗa, shanun nan a yanzu tatsar su muke yi, amma mun raba gida biyu: akwai wanda ake tatsa, akwai kuma wanda muke turkewa, wato shanun da mazaje ne waɗanda su muna ajiye su ne mu turke su, in lokaci yayi mu samu mu sayar, shi ma a samu kuɗin shiga. To alhamdulillah, wannan gona a yanzu, banda haka muna da gidan taki. A wannan gurin taki shine za mu ce ya fi kowanne yawan ma'aikata, domin shi ana awa 24 ana aiki a gurin. Waɗanda suke aiki a cikin gurin a lokaci za ka samu kuma mutum 100, 200. Amma in ka duba lokacin da za ka ga an kawo tirela 100, tirela 200, aƙalla hada-hadar da ake yanzu da damuna ta fara ɗin nan, za ka iya samun kamar mutum 2,000 suna cin abinci albarkacin wannan gidan taki. Shi wannan gidan taki wato yana yin tan 40 a awa ɗaya. A rana ɗaya za mu iya mota 15, tirela kenan, zuwa 20, ya danganta ga yadda odar tamu take. To muna da raƙuma yanzu, muna da kamar guda 10 sha wani abu, mun fara da su. In Allah ya nan zuwa ƙarshen shekara nan za mu fara tatsan nonon raƙumi, shi ma mu dinga sayarwa. Duk a cikin faɗaɗa ayyuka, ba da zaman aikin yi ga 'yan uwanmu. Kuma Allah ya sani, wannan abin na zo na kafa shi a nan ne ba dan komai ba, sai dan mutum ya ba wa al'ummar da ta fito da shi wani abu. Aƙalla ba za ka rasa mutum 2,000 zuwa 3,000 da a wannan gurin da kuma wasu gurare, kamar direbobi da suke zuwa nan ba 'yan nan ba ne. Amma dai alhamdulillah, wato mun ba da gudunmawar rage tsananin talauci da rashin aikin yi a inda muka fito. Saboda yadda ake samun rashin haɗin kai a ƙasa, shine na yi tunanin kan cewa ya kamata mai wani abu wanda zai kawo haɗin kan ƙasar nan. Shine muka yi tsaye da tutar Najeriya mai tsayin mita 50.3, wanda ita ce tafi kowace tsawo a Najeriya, kuma ita ce ta biyu. Akwai wata a Afirka ta Kudu wanda ita mita 60 da ko takwas ce, sai tamu wannan mita 50. Saboda wannan gona dai so muke ta zama wata cibiya ta komai da komai a ɓangaren nan na Najeriya da kuma Najeriya har ƙasashen waje, wanda alhamdulillah wannan tarayya ta zo ta nemi mu maida wannan gurin tuta ya zama ɗaya daga cikin guraren da Najeriya za ta yi alfahari da shi, da sa shi a kan cewa wata matattara ce da gwamnati za ta ce in an zo Najeriya a leƙo a ga abin da yake wannan gona. Alhamdulillah.